Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Ya kuke kwana biyu? To gashi dai mun dawo yau ma da zafi-zafin mu. Mun kawo muku wani sabon ƙayataccen labari mai suna So Ne ko Sha'awa daga alƙalamin Irshad Muhammad. Ina fatan a cikin wannan tafiyar za ku biyo ni domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan ƙayataccen labari namu. So Ne ko Sha'awa kashi na ɗaya. Ɗaki ne wanda kallon farko idan ka yi mishi ba za ka yi zaton ɗakin budurwa ne ba, saboda yadda ko'ina yake tsaf-tsaf, ga wani ƙamshi da ke tashi a ɗakin mai sanya nutsuwar zuciya. Sautin ƙarar ruwar da ke tashi ne ya tabbatar mai ɗakin yana toilet. Ƙofar aka buɗe, wani gentle giant guy ne ya fito, ƙugunsa ɗaure da tawul, hannunsa ɗauke da wani ƙaramin towel ɗin yana goge kansa. Gaban mirror ɗin da yake ɗakin ya nufa, tsayawa yana ƙarewa kansa kallo, da ganin fuskar shi ba wani babba bane, a shekaru ba zai wuce 27 ba, amma yadda ya aje ƙasumba za ka ɗauka ya bawa shekaru 30 baya. Yadda fuskar shi ya nuna tsantsar mutuntaka da kamala, kan shi ba gashi sosai, hakan ya sa ƙasumbar yi mishi kyau sosai. Ba fari ba ne kuma ba za a sa shi a ɓangaren baƙaƙe ba. Wayan shi ne ya yi ruri, ya maida kallonsa inda ya ajiye wayan. Kana tana kan gado. Tsaki yayi ya nufi inda wayar take. Duba sunan mai kiran yayi, a hankali ya furta, "Mustapha." Daga kiran yayi ba tare da yayi magana ba. Daga can ɓangaren aka furta, "Zain." Bai amsa ba sai cewa da yayi, "Speak." Da wani irin cool voice daga can ɓangaren. Mustapha ya ce, "Ya kasa na kira maka yarinya kuma ka aje ta tana ta jiranka? Wannan wani irin wulaƙanci ne?" Numfashi ya ja, kana ya fesar da iskan da ke bakinsa ya ce, "On my way. Ina hanya." Mustapha ya ce, "Idan ka san ba za ka zo ba, just let me know, malam." Cikin ɗan zafi Zain ya ce, "Na ce maka ina hanya ko?" Bai ko jira abin da Mustapha zai ce ba ya katse kiran tare da jefa wayar saman gadon. Hannu ya kai ƙugunsa ya kunce tawul ɗin da ke ƙugun nasa. Take antenna ɗin shi ya bayyana. Ya kai hannu ya shafa ta tare da lumshe ido yana jan numfashi a hankali a hankali. "Janna, Janna." Sautin kiran sunan ke tashi. Janna wadda tana cikin ɗakin su ita kaɗai. Ta ƙunshe kanta a cikin bargon da suke rufa da shi a ciki. Tana kallon wani bidiyo na mata. Tana yi tana saka yatsanta a cikin ƙasanta tare da lumshe ido. Ta ji kiran da mama take mata, ji ta yi ranta ya ɓaci, ta ja tsaki ta furta, "Mutum yana cikin jin daɗi za a wani dame shi." Ta yaye bargon da ta rufe da shi, ta ɗauki zaninta ta ɗaura, ta saita kanta, sannan ta fito tana ta wani cin magani. Ta ce, "Mama, gani." Wadda ta kira da maman idan ka ganta ba za ka ce ita ce ta haifi Janna ba. Yaranta biyar, babbar 'yarta 'yan biyu ne, Hassan da Husaina. Hassan ɗin ya rasu, sannan Janna, sai mai bi mata Yusra, sannan sai Hassan da Husaini. Maryam sunanta, yaranta kuma suna kiranta da mama. Shekarunta 32. Idan ka ganta za ka ɗauka ta kai shekaru 40, saboda yadda jikinta baya samun gyara. Kallon Janna ta yi, a ranta ta furta, "Matar manya, Jannatuna, wa zai ce ni ce uwar da ta haife ki, yarinya son kowa ƙin wanda ya rasa." Janna da ta gaji da kallon da mama take mata, ta kasa cewa mama, ta ƙara cewa, "Mama, gani." Numfashi maman ta sauke ta ce, "Ki je shagon babanku ki karɓo min magi." Kwaɓa fuska Janna ta ce, "Haba mama, dan Allah, ina Hassan yake ko Usaini?" Cikin ɗaga muryar da maman ta saba ta ce, "To don ubanki ke na yi niyyar aika, idan kuma ban isa ba ne sai na gani." Juyawa Janna ta yi cikin ɗakin su don ɗaukar hijabinta. Mama ta bi ƙugunta da kallo tana mamaki diri irin na Janna. Don ko Usaina da take da shekara 20 ba ta kai ta diri ba. Duk kuwa da ita Janna shekarunta 18 ne, amma idan ka ganta za ka ɗauka za ka ba ta shekaru 20 ne. Ba ta da tsayi sosai, sai dai Allah ya ba ta manya-manyan shanu, wanda ko ba ta saka bra ba, ba a ganewa, ga ta da ƙugu kamar wata babbar mace. Tafiyar ta irin catwalk ɗin nan ne, wanda hakan ya sa wasu suke kiranta da uwar yanga. Hijab ɗinta ta saka ta fice daga gidan. Tana tafe tana tunanin bidiyoyin da ta kalla, ta furta, "Dole ne ma na je gidan su Nabila yau. Wallahi." Ta faɗa tare da furta "Ash" da cije leɓenta na ƙasa. Janna tana zuwa inda shagon babansu yake, daga shagon a rufe. Ta yi mamakin ganin shagon a rufe alhalin ba lokacin sallah ba ne.
Ya yi, don a lokacin ma ƙarfe 11:47 ne na safe. Akwai benci a ƙofar shagon wanda baban nasu yake zama idan zafi yayi yawa, rana ta take. Nan ta samu waje ta zauna tana ɗan daddanna wayarta a hankali. Kuma sai ta maida hankalinta kan wani sauti da take ji yana fitowa daga shagon baban nasu. Tashi ta yi ta isa bakin ƙofar shagon ta tsaya, nishi ta ji, kuma nishi ma na mace ne. A hankali ta ɗora kunnenta ɗaya akan ƙofar shagon baban nasu. Aiko zatonta ya tabbata, nishin mace ne. A ɗan razane ta ɗago ta kalli ƙofar na 'yan sakanni, ta kuma maida kanta jikin ƙofar. Sai kuma ta kuma jin muryar baban nasu yana cewa, "Kai Zuli, ki bari mana na ƙara ko sau ɗaya ne, kin ji? Zan ƙara miki 2K da taliya biyu." Bata ji abin da wadda baban nasu ya kira da Zulin ta ce ba, sai ji ta yi ana ƙoƙarin buɗe shagon. Da saurinta ta koma inda take ta zauna tana saita kanta. Wata 'yar matashiyar yarinya ce ta fito daga shagon, da gani kuma za ta girme wa yayarta Usaina. Bin budurwar ta yi da kallo, ita kuwa Zuli ko a jikinta, sai ma ƙara riƙe ledar da ke hannunta ta yi a gaba. Ta yi gaba abinta, ko kallo Jannat bata ishe ta ba. Mai da kanta ta yi ƙofar shagon baban nasu, ganin shi ta yi yana fitowa daga shagon, yana ɗan gyara wandonsa. Cikin sanyin muryarta mai daɗin sauraro ta ce, "Baba." A ɗan tsorace ya ɗago ya dube ta ya ce, "Ke mai kike a nan kuma tun yaushe?" Ya yi mata magana yana tamke fuska haɗi da fatan Allah ya sa zuwanta kenan. Fatan shi kuwa ya karɓu, jin tana cewa, "Yanzu na zo, mama ce ta ce wai ka bata magi." A ɗan hasala ya ce, "Ina fatan dai ta baki kuɗin magin." Da ɗan mamaki ta ce mai, "Kuɗin magi kuma baba?" Ya ce, "Eh, to har yaushe na kawo ledar magin da har za a ce wai har ya ƙare, in ban da almubazzaranci irin naku na mata?" Ya ja tsaki ya shige shagon. Bai wani jima ba ya fito da ledar magin ya bata, yana daɗa nazarinta ya ce, "Da kika zuwa kika ga ya fita daga nan?" Duk da ya san Janna bata iya ƙarya ba, idan ta faɗi abu to hakan take nufi. Sake maimaita mishi ta yi, "Ba kowa fa baba." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "To je ki gidan ki kai mata saƙon." Juyawa ta ta soma tafiya, ya bi ta da kallo. Zain sakowa yake daga upstairs, yana tafe yana gyara agogon da ya ɗaura a hannunsa. Ji yayi an ce, "Morning ya Zain." Mai da kallon shi wajen dining area da ya ji muryarta. Tana zaune ita da Khalil da suna breakfast. Ya ƙura mata ido yana kallon yadda rigan jikinta ya kama ta sosai. Shape ɗinta ya fito sosai. Duk da ba wani jiki ne da ita ba, amma rigan ta zauna mata ɗas a jiki. Fuskarta ta sha light makeup. Ta yi mishi kyau sosai, amma kasancewar shi ba mutum ba ne mai yabon abu, ya sa bakin shi ya kasa furta cewa ta yi kyau ɗin. Sai cewa yayi, "Yaushe a gari?" A ɗan shagwaɓe ta ce, "Ya Zain, jiya fa na zo, kuma na ta jiran ka a main parlour, baka dawo da wuri ba har na yi bacci." Ya ɗan yi murmushin gefen baki ya ce, "Yeah, ban shigo gidan da wuri ba sai around 11." Tashi tai tana diddira kafa irin na yara masu shagwaɓar nan. Na shanunta suka yi rawa kasancewar rigar da ta saka mai buɗan ɗan wuya ne. Ƙirjinta rabinsu a waje suke, ya kuwa bi su da ido tare da haɗiyar yawu. Ta kuwa sake girgiza su a take antenna ɗin shi ta ci gaba da harbin iska, duk kuwa da ya ɗaure ta ta sama da mazargen wandonsa, amma hakan bai hana ta neman abincinta ba. Cikin daddaɗan muryar shi ya ce, "Namra, please, idan na dawo za mu yi magana," ya faɗa yana nufar ƙofar da ke falon. Jiyo muryarta ta yi tana cewa, "Ya Zain, na zo na maka rakiya?" Bai ko ba ta amsa ba, ya ci gaba da tafiya abinsa. 10 minutes ne ya kawo shi hotel ɗin da suka yi da Mustapha zai kawo mishi yarinyar da zai rage ruwan marar shi a badanta, don yana da tabbacin ba zai iya shanye ruwan ba, sai dai ya rage. Wayar Mustapha ya kira, yana ɗagawa ya ce, "Dude, a room nawa take?" "Room 105," Mustapha ya bashi amsa. Katse kiran yayi, ya fito daga motar tashi, ya nufi ƙofar shiga harabar hotel ɗin. Bai shiga lifta ba saboda ɗakin ba wani can sama yake ba, kuma yana son jinin shi ya tsinke kafin ya fara shagalinsa. A ƙofar ɗakin ya tsaya na 'yan sakanni sannan ya fara knocking. A hankali ji yayi an ce, "Waye?" Ya ja tsaki a ransa ya ce, "Wace irin tambaya ce wannan?" Bai bata amsa ba sai ƙara knocking da yayi. Buɗe ƙofar aka yi, suka haɗa ido da wadda ta buɗe ƙofar. A take ta saki wani murmushin jin daɗin ganinsa. Shi kuwa binta kawai yake da kallo, daga ita sai tawul ɗin da ta ɗaura ƙirjinta da shi. Ƙirjinta da suke manya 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 kawai rabinsu a waje. Ganin ba shi da niyyar shigowa, sai binta da kallo da yake, ya sa ta kamo hannun shi ta ɗora akan ƙirjinta.
Ji yayi hannunsa ya lume a cikin wani abu mai mugun laushin da yake jin ya fi na auduga tsabar taushi. Bai san lokacin da ya rufe ido ba ya kama ƙirjin nata da ɗan ƙarfi. Sai ji ihun ta yi ta ce, "Wash, da zafi fa," ta faɗa cikin salon da ke sake birkita shi. Bai san ya aka yi ba sai ganin hannunsa kawai yayi ya sauka akan tawul ɗin da ke ƙirjinta ya kunce shi, sai ga ta zur a gaban shi. Janna. Tana isa gida ta ba wa mama aikenta, ta shige ɗakin su ta cire kayanta, ta ɗauko zanin da take wanka da shi ta ɗaura, ta fito ta ɗebi ruwa a bokitin da suke wanka da shi ta nufi ban ɗaki. Bata wani jima ba ta fito cikin sauri-sauri, ta shirya cikin wata doguwar rigar abaya mai kyau, ta shafa mai sama-sama, bata ko tsaya saka wando ba bare wata breziya, ta yafa mayafin abayar a kanta ta fito tana cewa, "Mama, zan je gidan su Nabila, zan raka ta asibiti dubiya." Ta faɗi hakan ne don kada maman ta ce dan za ta je gidan su Nabila shine sai ta yi wanka. Kallonta mamai ta yi ta ce, "To, kar dai ki daɗe." Ta ce, "To," ta yi gaba abinta. Daga gidansu zuwa gidan su Nabila ba wani nisa ne da su ba, don a haka a ƙafa ta ƙarasa. Tana shiga gidan ta haɗu da yaya Anas, yayan Nabila ne kuma shine babba. Ya jima da cewa yana son ta, ita kuma ta ƙi yadda. Yadda take ji a ranta babu gurbin soyayyar wani ɗa namiji a zuciyarta. Saurin gaishe shi ta yi, "Yaya Anas, ina kwana?" Ɗan dariya ya ce, "Da alama yanzu Jannatul Firdausi na ta tashi daga bacci ko? 12 fa ta gota yanzu." Bata ba shi amsa ba sai kallon gefe ma da ta yi. A ranta tana ƙara jin haushinsa na tsayar da ita da ya yi, don bai san halin da take ciki ba ne. Jin shiru ya sa ta ɗago, ita yake kallo amma ba fuskar ta yake kallo ba. Idon shi ta bi da kallo, ai kuwa take ta gane abin da yake kallo. Kan ƙirjinta ya ƙura wa ido yana kallon su, suna kallon shi. Mayafin kanta ta gyara, ya sauko ya rufe ƙirjin nata. Yawu ya haɗiya zai yi magana ya ji muryar shi ta dishe, ya yi gyaran murya ya ce, "Jannatul Firdausi, wai yaushe zaki bani dama ne na nuna miki irin son da nake miki ne?" Ta yi shiru, ya ɗan matso kusa da ita yana ƙoƙarin riƙe hannunta. Ta ja baya ta ce, "Ni wallahi bana jin daɗin takura min da kake, yaya Anas. Ni ba soyayya ce a gabana ba." Ya ce, "Aure kike so ko?" To ta harare shi sai ta ƙasan ido ta ce, "Haihuwa nake so." Murmushi yayi ya ce, "Ai wannan mai sauƙi ne, da tuntuni kin faɗa min, ai da yanzu yaran mu biyar." Tsaki ta yi ta shige ciki ta bar shi da bin bayanta da kallo yana addu'ar Allah ya kai damo ga harawa ko bai ci ba yayi ɓarna. Janna na shiga cikin gidan ta tabbatar ba kowa a tsakar gidan. Bata wani tsaya ɓata lokaci ba ta faɗa ɗakin Nabila. Samunta tai tana bacci akan katifarta, jikinta rufe da wani zanin gado. Yaye zanin tai sai ga Nabila ba ta da ko wando a jikinta. Sai baccinta take hankali kwance. Bata cira ko komai ba, ita ma ta cire abayar jikinta. Ta hau katifar, ita ma ta janyo Nabilan kusa da ita sosai. Bakinta ta kai kan ƙirjin Nabilan ta fara sha kamar wata jaririyar da ta samu wuni bata ga uwarta ba. Tana sha tana sauke ajiyar zuciya. Kama kan ƙirjin nata tai tana ɗan jashi, wanda hakan sai da ya sa Nabila ɓangaro ƙirji tare da ɗan sakin nishin daɗi. Dan ji ta yi kamar a mafarki ana sha mata ƙirjinta. Janna ganin Nabila bata farka ba ya sa ta kama dukkan ƙirjin nata biyu ta matse su, ta haɗa kan ƙirjin nata waje ɗaya, ta kafa kanta tana shan su a tare, tana matsa su, tana matsa su. Kan ƙirjin nata kuwa ya ƙara wani tsini. Hakan ya ba ta dama kama kan ƙirjin nata duka biyu ta ɗan ciza tare da jawo su kamar za ta tsinke su daga jikin Nabila. Wani wawan nishi Nabila ta saki haɗi da buɗe idonta kan Janna wadda bata ma san Nabilan ta tashi ba. Sai ta ce, "Kai, amma Janna an yi mayya wallahi." Ta faɗa tana tashi ta jingina da bangon da ke ɗakin. Janna kuwa bata saki ƙirjin nata ba sai ci gaba da shan su da take. Kan da take kanta Nabila ta fara shafawa a hankali tana gyara mata ƙirjin nata yadda za ta ji daɗin sha. Sai nishi Nabila take yi take saki na jin daɗin nishin yasa Janna ɗagowa ta haɗe bakin su suka fara tsotsar bakin juna. Janna ta fito da harshenta, Nabila ta kama shi ta tsotsa, ita ma ta fito da nata ta tsotsa, sai da suka yi kusan minti 10 suna tsotsar bakin juna sannan suka raba fuskar su. Nabila idonta a rufe yake sai sauke numfashi take, ita kuwa Janna idonta kan fuskar Nabila yake tana mata kallo cikin tsantsar so da sha'awa. Kwanto da Nabilan ta yi ta ware kafafunta sai ga headquarter ɗinta ya bayyana sharkaf da ruwan daɗi har wani na so yake. Yawu ta haɗiye bata jira komai ba ta.
Ta kafa kanta ta fara lasan tsakiyar hedikwata ɗin. Wata banƙarewa Nabila ta yi saboda jin da ta yi kamar ta bar duniyar mutane. Ƙara hautsinewa tunanin ta yi jin Janna ta soka mata harshe a cikin hedikwata ɗinta tana zuƙowa kamar mai zuƙar ƙanƙarar fiye wata. Nishi kawai Nabila ta yi tana ƙara danna kan Janna tsakanin cinyoyinta. Ita kuwa Janna haka ta ci gaba da tsotse ruwan daɗin da ke fitowa daga hedikwata ɗin Nabila. Hannu ta kai ta ɗan mari tsakiyar hedikwata ɗinta haɗi da lailaya wajen. Da sauri Nabila jin yadda Janna za ta kashe ta da daɗi yasa ta yi saurin riƙe hannunta. Take wani farin ruwa fari tas da shi ya fara fita da ƙarfi daga hedikwata ɗin Nabila. Ganin haka ya sa Janna saurin saka yatsunta biyu cikin hedikwata ɗin ta ƙara cinta da su. Ruwa yana ƙara feshi kamar an kunna famfo. Ganin Nabila na neman yin ihu, Janna ta toshe mata baki da nata kamar mai jira. Nabila ta riƙe kan Janna tana mata wani irin zazzafan tsotsa wanda ba zai faɗi ba. Wata ƙwaƙula Janna ta yi wa Nabila. Ai bata san sanda ta ɗauke wuta ba. Sai buɗe ido ta yi ta ganta rungume a jikin Janna tana shafa mata gashin kanta da ya sha kitso a hankali kamar mai rarrashin bebin da take rigima. Ɗago ido ta yi ta kalli Janna cikin so da ƙauna ta ce, "Now is my turn. Ba ni kika sa suman daɗi ba?" Hmm. Tare da janye jikinta daga na Janna. Ganin irin hararar da ƙirjin yarinyar da bai ko san sunanta ba suna mishi, bai san sanda ya shiga ɗakin ba, sai da ya ji ƙarar rufe ƙofar da ta kulle kanta ne ya dawo da shi hayyacinsa. Shi fa abin da ya fi so a jikin mace shine ƙirjinta. Shi kyau bai dame shi ba, duk kyawunki idan ya kalli ƙirjinki ya ga ko shi da yake namiji nashi ya fi naki tsayawa, sai ya ji baya son ko kallon ki. Abu na biyu da yake so a jikin mace shine bayanta, don ba ƙaramin daɗi yake ji ba idan yana yi yana marin bayanta ba. Yana yi yana marin bayan mace ya ga yana bouncing ɗin nan, hakan yana ƙara mishi kuzari sosai ba kaɗan ba. Shi yasa yanzu da yake tsaye a gaban yarinyar da har yanzu bai san sunanta ba, ya ji tsaf zai iya kwana da wuni yana cinta ba tare da ya gaji ba. Don ta haɗa duk wani abu da yake so a jikin mace, ga ta fara tas da ita. Kan ƙirjinta nan nata sun yi wani ja da su. Takowa ya matso kusa da ita sosai yana kallon ta. Ya fi ta tsayi, don haka sai da ya ɗan sunkuya ya kai hannunsa ya tallafo haɓarta yana kallon ɗan bakinta da yake kamar ko da cokali ba zai wuce ba cikinsa ba. Da kallo bakinsa ya kai kan nata ya kama leɓenta na ƙasa ya fara tsotsa a hankali. Jin tsayuwar ba ta mishi ba ne ya sa ya nufi gadon da ke ɗakin da ita. Bai cire bakin shi daga nata ba, ya zaunar da ita a saman gadon. Shi ma ya zauna haɗi da tallafo kanta da dukkan hannuwan shi biyu. Ya saka harshensa cikin bakin nata. Ai kuwa ta kama tsotsa kamar mai tsotsar alawa. Shi kuwa yana ƙara danno kanta. Hannu ya kai kan ƙirjinta ya kama kan da yatsansa biyu yana murza kan. Idan ya murza sai ya matsa ɗayan ƙirjin nata da dukkan hannuwan shi. Bakinsa ya zare daga nata ya kai kan ƙirjin nata yana tsotsa ɗaya, ɗayan kuma yana matsa ɗaya. Jin antenna ɗin shi tana neman agaji, tana neman tsaga mashi wando ya sa ya miƙe tsaye ya kunce zargen wandon. Ya yi ƙasa da shi ya janye gajeren wandon ƙasa shi ma, sai ga ƙatuwar antenna ɗinsa tana harbin iska, ga tsayi ga kauri, tsayinta ya kai inci 9. Baƙa ce amma kanta pink ne sosai, har wani ruwan jaraba ne yake fitowa ta ɗan ɓulan saman kan ramin antenna ɗin. Lasan leɓe Zee ta yi a ranta tana cewa da ganin yadda kan antenna ɗin nan take pink dole ma ta yi daɗin sha. Bata gama tunaninta ba kuwa ta ji Zain ya danna mata antenna ɗin a bakinsa. Wani sauke ajiyar zuciya, duk tsayin antenna ɗin nan haka ya danna ta dukka a bakinta. Sai da ta haɗiye ta tas ta zare ya kuma danna mata. Sannan ya zaro ta daga bakin nata cikin wata irin muryar shi ya ce, "Ki sha min da daɗi da sauri." Ta sa hannu biyu ta riƙe ta, amma sai ta ji ta yi mata nauyi a hannu saboda tsayi da kaurinta. Harshe ta sa ta ɗan lasa kan. Wani irin nishi ya furta, ci gaba ta yi da shan antenna ɗin tana murza mishi. Idan ta tsotsi antenna ɗin sosai ta tsotsa ɗan biyun shi.
Hannunta ta kai ta miƙar da shi tsaye, ya ɗaga ƙafarta ɗaya ya sa ta a saman gadon ɗakin. Suna a tsaye ya saita ramin hedikwata ɗinta ya soka mata antenna ɗinta. Ta saki ihun jin daɗi, ta ji kamar zai raba ta biyu. Shi kuwa ji yayi wani abu kamar mayen ƙarfe yana fusgo antenna ɗin shi ta cikin hedikwata ɗinta. Bai tsaya wani ɓata lokaci ba ya shiga yi mata a tsaye.